Titim a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin shi zai mace haske, alasawa karanan da na ta zan sha nema.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Ba ni tambarin maya ba irin na 'yan yara ba, majalisar dokoki ba wajen wasa ba, masu gyarawa ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka, kuma ina ƙara godiya ga al'umma ta na yanki na, musamman al'ummar yankin Ƙaura ta Arewa, waɗanda suka turo ni a wannan majalisa domin in wakilce su a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ina ƙara miƙa godiya ta ga wannan al'umma da suka turo ni a wannan gida mai albarka. Sannan kuma a motion wanda muke na gabata a wannan rana a yau, motion ne wanda yake da mahimmanci a cikin yanki na mazaɓu guda biyar da muke wakilta a wannan mazaɓa ta Ƙauran Namoda da a wannan gida mai albarka. A cikin mazaɓun ina wakiltar mazaɓa biyar ne. Akwai mazaɓar Sarkin Mafara Sarkin Baura, akwai kuma Galadima ɗan Galadima, kuma akwai ɗan Kabawa, kuma akwai Gabaki, sannan kuma akwai Ƙungurkiwat. Wannan mazaɓu guda biyar su ne nika wakilta a wannan gida mai albarka. A cikin ikon Allah, yau mazaɓar Sarkin Mafara Sarkin Baura akwai wani wuri mai muhimmanci da ke cikinta a wanda muka ɗan zaƙulo, wanda ganin cewa mun fara gabatar da samun ayyukan al'umma a wannan yanki namu, wanda kowa ya sani cewa ba mu da wani a mataki ko matsalar da ya kai da samun nasarar zaman lafiya a jihar Zamfara. A majalisa ba mu da wani yunkuri da ke irin samun tsaro a jihar Zamfara na ganin cewa al'umma wa'annan yankuna namu sun samu zaman lafiya. To amma duk da ana cikin wannan cikin kuɗa aka kira, saboda haka bai yiwuwa ko mu yi tsaye ta wannan kawai mu dawo so su ma al'umma za mu dawo mu dan wayoyo mu dan kalli kuma menene yake damun su a ciki. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa wuri ne wanda aka yi wani aiki a cikin wannan mazaɓa, wadda lokacin mulkin mai daraja former gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, a ƙarƙashin mulkin shi gwamnatin shi ta gudanar da wani aiki ƙarƙashin Ministry for Local Government, aka gudanar da wasu ayyuka a cikin garin Ƙauran Namoda. Wannan mazaɓa tana ɗaya daga ciki. Aka yi wasu hanyoyi na tituna da kuma gurabun wucewar ruwa. To wannan dalili yasa na gabatar da wannan bisa ga wasu kwalbatai da aka yi guda biyu. Akwai wasu kwalbatai masu muhimmanci a cikin garin Ƙauran Namoda, kuma guda biyu ne waɗanda sun ɗauko ruwa masu yawa, wanda ruwan da suka ɗaukowa duka sai sun biyo wannan wurin sannan suka wuce su je gurbi da gebe. To dalilin da yasa an zo wurin aikin kuma sai aka yi aikin kwalbatayin ba a yi su bisa kan ka'ida ba, aka kashe wasu hanyoyi masu muhimmanci guda biyu, su wa'annan gurabun na ruwa aka kashe su aka canza masu haya. To sanin kowa ne, duk wanda ya san ruwa, su ruwa ba a canza musu wuri. Duk yadda an kai an ka canza musu wuri sai an samu matsala. To sanin canza musu hanyar shi yasa al'umma suka ta wahala a wannan bage na ganin cewa an canza hanyar kuma buƙata ba ta biya ba.
Wannan kuduri da ka kai a gaban majalisa kuma a amsa, ya tabbata a amshi wannan kuduri?
Alhamdulillah, kamar da ka ji na gaya maka, shi dama ya aka ce aiki ne na al'umma kuma don al'umma ake yi. A gaskiya majalisa sun anshi aikin da ƙarfin ƙwarin gwiwa, kuma shugaban majalisar ya kawo kwamiti na gaugawa, saboda ka ƙi bari yadda gabatar da bayani dai sai kai tambaya a ciki. To shi yasa da za ka ji dalilin da yasa shi ita majalisa ta dibi hangen gaggauta naɗa kwamiti domin a je a duba. To na so ka bari ida sai kai tambaya a ciki. To a kafa Eh, to ai gaskiya ne, amma zan yi da bayani don a san menene dalilin da yasa aka yi.
An yi bayani.
A wato dalilin da yasa al'umma sun iya ƙoƙarin su a wannan mazangin ruwa guda biyu da aka canza musu hanya, sai suka zo suna cutata ma al'ummar yankin da ke wurin, musamman wata unguwa ce a cikin Ƙauran Namoda mai muhimmanci kuma mai tarihi.
Wadda ake ce mata unguwar shiyar Shehun Kaya. Wannan unguwa ta nan wa'annan kwalbatai na biyu da aka zo nan sai aka canza musu direction. Akwai wagga ta yi kudu, ta yi arewa, kuma wacce in ka ƙara gaba ta yi arewa, duka suna kallon arewa ne, sai suka koma cikin kuma Galadima ɗan Galadima. To wa'annan ruwan guda gere ta kai, guda kuma gurbi ta kai su. In sun ka sai aka zo aka dace su, aka yanke su, suka koma su miƙe tsaye domin su koma can kuma su isar da wani saƙo. Kaga ba zai yi ba. To wannan dalilin yasa al'umma wannan wuri, 'yan shagunoninsu da gidajensu, an irin damana ta kama kamar yanzu halin da muke ciki, da motoci, duk wanda a ƙaura ya san ya zo wannan wurin sai ya yi tsuki, sai ya damu, saboda ruwan ba su cewa suna shiga gidaje da shaguna. Da kuma akwai wani babban masallaci a wurin wanda yake ɗauke da tarihi a cikin garin Ƙauren Namoda. Kuma wannan masallaci yana ɗaya daga cikin wanda al'ummar yankin Ƙauren Namoda suke alfahari da shi, suke samun shiga ciki su yi ibada a ciki. To kuma in banda Allah ya sa an yi masallacin da gaske da samun foundation mai kyau, yadda ruwan ka bugu da masallacin ma ya zube, kuma sama da ƙasa ne, amma ruwan kuma har cikin masallaci suka shiga. Ba zan manta ba, wata rana ni da kaina ina wurin na tsaya in sallah, ina cikin ruwa, ana ruwa, amma ruwa na cikin masallaci, al'umma na gudu. To kun ga a ce irin wurin da ake ibada a matsayin jihar Zamfara, ƙasa ce, jiha ce wadda aka sani ta musulunci, a ce a bari najasa da ruwa tana ɗauko datti suna shiga cikin masallaci, wannan abu ne mara kyau a musulunci ma. To su kuma hanyoyin don morewa al'umma, kowa na so ya bai wuce cikin farin ciki, cikin jin daɗi, sai zauren ba su bari a wuce, mutane na bi, wasu su faɗi, wasu su kare, wasu su bauce, ba tsahi ba yara. Kuma talakawan garin da yankin sun yi iya ƙoƙarin su na kwashewa suna zubarwa, kowa ya sani wanda a ƙaura wannan abu yana damuwa al'umma. To duba da wannan yanayin na al'umma, bisa da kasancewa ta wakili da al'umma, na zaɓo ne in zo in wakilce su a wannan gida, na kai wannan ƙuduri na wannan al'umma domin a samu a magance wannan matsala. To shi ne dalilin da yasa ita majalisa da na gabatar da wannan ƙuduri, kuma alhamdulillah cikin ikon Allah, saboda gwamnati ce wadda ta zo don al'umma, kuma majalisa ta diba ta amshi wannan, har an ka naɗa kwamiti na gaugawa na sati 2 domin a je a gani, a duba, a ga cewa an samu an zo an tabbatar da wannan ƙuduri, an samu zuma.
Baya ga wannan ƙuduri, akwai su jerin ƙudura da aka gare ka ga wannan ga mazaɓarka?
Akwai ƙudurruka da dama, ai ƙudurruka na har gwamnatin da bukare ta ba a gama su, saboda ni na zo don al'umma kuma al'umma nake kallo, kuma wannan mazaɓu guda biyar da nake wakilta ina kallon su kuma ina dibin su, kuma ina da ƙudurruka kowane yanki a wannan mataki. Musamman yanzu ni ka dubi mazaɓar Dabaki, a Dabakan Ɗan Maliki, mazaɓa ta ce wadda nake wakilta a wannan yanzu, haƙƙi yana bisa kaina zuwa ga gwamnati. A suna da buƙatu kala-kala, musamman suna da matsala ta hanya ta titi daga baɗin kahito titi zuwa Modo zuwa Birnin Magaji, ga hanya na da ta yanke ta shiga Bakin Ɗan Maliki. To wannan hanya ina da ƙuduri a cikinta har zuwa cikin garin Gabaki, ta faɗo Magani, ta yi ta kama sauran ƙauyukan da za su yi ta. Kuma akwai gebanya wanda wannan hanyar tana buƙatar gada, saboda inda mala ta yi mutanen yanki na suna fama da lalura ta idan bayan nan ta kawo ba za su iya wucewa ba, sai radda ta kwanta sannan su wuce. To bisa ga kallon halin yanzu da muke cikin tsaro, idan shin ba a samu aka jawo titin nan ba, aka yi gadan nan, ta yaya al'umma za su jin daɗi su farin ciki? To wannan ƙuduri yana ɗaya daga cikin ƙuduri na wanda muna jiran lokaci da dama, wanda insha Allah za mu gabatar da su, da kuma Ƙungurki, ita ma Ƙungurki tana da nata, 'Yan Kaba tana da nata, a Galadima ɗan Galadima tana da nata. Wannan farawa ne mun kai duka, in kun duba kwanan mu nawa a majalisa, amma muna yi ne don al'umma.
Duba da ƙarancin lokaci, a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauren Namoda ta Yamma. Sauran
Ta Arewa.
Ta Arewa guda biyar ɗin nan da yake wakilta, kowanne yana da buri da kuma kuduri a kan waɗannan sauran ward ɗin da yake.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Majalisar Dokokin Zamfara zan yi mataki, kaga ko Abdu Sitima a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin shi zai mace haske, alasawa ƙaranan da na ta zan sha nema.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Dokoki ba wajen wasa ba, masu gyarawa ba waɗanda